Abin da kotu ta ce shine kotun baya wadda ta yanke hukunci ba ta da hurumin da za ta yanke wannan hukunci, sabida haka abu ne wanda ya shafi cikin jam'iyya, ba abu ne wanda yake pre-election matters ba, kamar misali primary election kenan. Sabida haka a koma wa uwar jam'iyya. Uwar jam'iyya ita ce take da hurumin da za ta yanke hukunci akan wannan. Sannan kuma dama a baya mun san cewa uwar jam'iyya ta turo takarda ta rusa kowane tsari na shugabanci. Saboda haka yanzu abin da ake ciki, babu Abdullahi Abbas, babu Ɗanzago, ana jiran hukuncin jam'iyya saura da mai. Amma kuma ita gwamnati ita kai a ɓangaren G7 za su iya zuwa kotun koli idan suna ganin hakan ma adalcin bai musu daidai ba. Wannan shine.